Wannan dukiya ce wanda mutumin ya ce ya yi ya gwaggwada aiki har sau uku bai dace ba ga wasu sauran gurare, wanda ni kaina ya ce dai ba aiki muke ba, kaza kaza, ya dukkanin bayanansa. To kuma Allah cikin ikonsa na yi mashi bayani dai duk da hakan. Na ba shi kuma shawara akan cewar ya ƙara. Saboda shi ga komai sai ka gwada za ka san cewar ga na ƙwarai yadda yake. In sha Allah Rabbi, saboda shi komai ana son ya zama na cewar duk abin da za ka yi ka zama mai hujja a kai. In sha Allah Rabbi. Shi wannan mutum ya kasance ya gwaggwada ayyuka gurare uku bai dace ba, wanda hakan ya saka ya sare ya ji a ranshi kamar aikin ba haka yake ba, kuma na yi masa dukkanin bayanai in sha Allah Rabbi yanda ya kamata, kuma ya daure ɗin ya yi. Ya fanshi turare kamar da na umarta, kuma ya tura mana hoton tafin hannunsa na gurin dama kuma da sunan shi. Muka kuma fitar da hatimin sunan shi a jikin ƙasa, sannan kuma muka fitar masa da adadin dukiya. Kamar da kuke gani, adadin dukiya na miliyan 40, saboda mutumin Nijar ne. In sha Allah Rabbi, sefa na miliyan 40 muka fitar masa. Ya yi godiya har kuka yayi, ya zuba ƙasa, ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. In sha Allah Rabbi, kuma ya godiya ya mana fatan alkhairi, ya yi godiya ya yi kuka sosai sosai saboda farin ciki. To in sha Allah Rabbi, abin da za mu ce da Allah sai godiya kamar yadda ya mana fatan alkhairi, shi ma muna mashi fatan alkhairi. Alhamdulillah. Masha Allah.